إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin kaddarawarsa ya damu a wannan masallaci mai albarka na Tirayen a wannan rana ta Lahadi, 8 ga watan 12, shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka domin ɗorawa daga inda muka tsaya a cikin karatu littafi na Manzumatu Sulamil Wusul ila Ilmil Usul na Alhafiz Alhakami rahimahullahu ta'ala, wanda idan ba a manta ba, mun tsaya a baiti na 71 ne, wanda yau za mu tashi baiti na 72 a cikin wannan littafi mai albarka. قال الناظم رحمه الله تعالى: نمقها صريحة كما أتت مع اعتقادنا لما له اقتدت، من غير تحريف ولا تعطيل وغير تكييف ولا تمثيل، بل قولنا قول أئمة الهدى، طوبى لمن بهديهم قد اهتدى. الناظم رحمه الله تعالى a bacin ya gabatar da baituka guda biyu na sama, baiti na 70 da kuma baiti na 71, inda ya ce wa kullu ma lahu min as-sifati athbataha fi muhkamil ayati aw sahha fi ma qalahu rasulu fa haqqu at-taslimu wal qabul. Bacin ya karanta waɗannan baituka guda biyu kan cewa wa kullu ma lahu min as-sifati, dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala yake da shi na daga siffofi, asbataha fi muhkamil ayati, wanda ya tabbatar da su a cikin littafin sana alqur'ani, aw sahha fi ma qalahu rasulu, ko kuma ya inganta cikin abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Malam sai ya ce fa haqquhu taslimu wal qabulu, haƙƙin wannan sifofi da suka zo a Qur'ani ko suka inganta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne a sallama a kuma karɓe su. To da ya gama wannan baiti guda biyu, sai ya ɗora a kansu cewa numiquha sarihatan, za mu tafiyar da waɗannan sifofi da suka zo a Qur'ani ko suka zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sarihatan, bisa haƙiƙaninsu. Za mu tabbatar da su bisa haƙiƙaninsu, shine ma'anar mai sarihatan ɗin, kama atat, kamar yadda suka zo, ma'atiqadina, tare da kudircewanmu, lima lahu iqtadat, da abin da waɗannan sifofi suka ƙunsa na cikar Allah subhanahu wa ta'ala da cikar kamalarsa da cikar zatinsa da kuma cikar girmansa subhanahu wa ta'ala. Min gairi tahrifin, ba tare da mun yi tahrifi ba. Me ya tahrifi? Shine ya zamanto mun fassara su fassarar da take ta sha bamban da Alƙur'ani, sannan ta sha bamban da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine at-tahrifu ay al-ibtal. Mu zo da wani abu wanda kwata-kwata ba zai ɗauki wannan ma'anar ba, mu ce shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi. Wala ta'tilin, haka nan ba za mu yi ta'tili ta fuskan Musa waɗannan sufofi da suka tabbata ga Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan sai ya ce wa gairi takyifin, haka nan ba za mu yi takyifinsu ba. Abinda ake nufi da at-takyifu shine ba za mu ce ga yadda waɗannan sufofin suke ba. Allah ya ce yana saukowa, to ba za mu ce ga yadda wannan saukowar take ba.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana da hannu, ba za mu ce ga yadda wannan hannun yake ba. Wannan shi ake cewa shi mai at-takyif. Ba za mu kwatanta shi mu ce ga yadda yake ba, ko ga sakko Ubangiji yadda take. Alkiyama an ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, mu ce ga yadda Allah zai zo, tunda Allah bai gaya mana ba, kawai cewa ya zai zo, sai muka ce to lalle Allah zai zo din, amma ya zai zo wannan bayanin bai gaya mana ba. To cewa ga yadda Allah zai zo ko ga yadda Allah yake saukowa zuwa saman duniya, wannan shi ne ake cewa shi mai at-takyif. Wala tamthilin, hakanan ba za mu misalta wata sifa ta Allah subhanahu wata'ala da sifar bayinsa ba. Allah ya ce yana gani, to ba za mu ce ganinsa irin ganin wane ba ne ba. Allah ya ce yana ji, ba za mu ce jinsa irin jin kaza ba ne ba. Allah ya ce yana da hannu, ba za mu ce hannunsa irin hannun kaza ba ne ba. Wannan shi ake cewa shi mai at-tamthilu. Da haka akwai bambanci tsakanin at-takyif da kuma mai at-tamthil. Shi at-takyif kwatanta yadda abin yake. Allah ya ce zai yi kaza amma bai faɗa mana yake ba, to ka ce ga yadda abin yake, wannan shine mai shine at-takyif. At-tamthil shi kuma misaltawa. Allah ya ce yana da kaza, sai ka ce to wannan abin na Allah irin na wane ne ko irin na halitta kaza ne. Wannan shine ake cewa da shi mai at-tamthil. To malam a cikin waɗannan baituka guda biyu sai ya kawo kan cewa numiruha sarihatan, sufofin nan na Allah na Qur'ani na hadisi, mu tafiyar da su bisa haƙiƙar su kama a kamar yadda suka zo, ba a tiqadina, tare da kudircewan mu, limana huktadar, da abin da suka hukunta na daga cikar Allah da cikar kamalarsa da cikar zatinsa subhanahu wata'ala, ba tare da an yi tahrifi ko an yi ta'tili ko an yi takyifi ko tamthili ba. Malam sai ce bal qauluna, bari ma wannan maganar tamu da muka faɗa, qaulu a'immatul huda, ita ce magana ta limaman shari'a na wannan al'umma. Duba liman bi hadihim qad ihtada, madalla da wanda ibi zuwa ga tafarkin su, madalla da wanda ya bi shari'ar su, madalla da wanda ya riko da tafarkin su. Shine ma'anar me duba liman bi hadihim qad ihtada, madalla da wanda ya bi tafarki na magabata limaman shari'a. So waɗannan baitukan da malam ya kawo su a nan baituka ne wanda muke alƙawari akan cewa idan mun zo kan gaɓar su akwai bayanin da ya kamata a ce mu yi dangane da wasu daga cikin shubuhoyi da wasu suka kawo dangane da abin da ya shafi haƙiƙanin aƙida ta magabata wajen tabbatar da sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda waɗannan baitukan abin da suka yi nuni shine dukkanin abin da ya zo a Ƙur'ani ko ya zo a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abu wajibi ne mutum ya imani da shi, wajibi mutum ya sallama masa. Wajen sallama wannan ko mutum ba zai abin da yake na me, ba zai abin da yake na tahrifi ba, ba zai abin da yake na ta'tili ba, sannan kuma ba zai yi magana a kansa. Kaso na biyu su ne waɗanda suke ahlut ta'awil, wanda suke masu tawili. Sannan bayani dangane da shi at-tafwid din, suka ce shi at-tafwid abinda magabata suke akai shine tafwidul ma'ana, tafwidu al-ma'ana. Yi shimfiɗa domin sake fito da wannan matsala a fili da kuma warware ta domin mutane su fahimta. Wanda suka yi wannan zantukan kusan akwai mutane guda biyu wanda insha Allah ta'ala kusan za mu dunkule zancen mu ba su amsa a taƙaice. Zancen nasu ya biyo asali dangane da wani hadisi Wanda yana nan a cikin littafin musulunci, bizzat yana cikin Sahih Muslim, hadisi na Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah. Wannan kiwon da take yi har ta kai ga an samu ɗaya daga cikin namun daji ta zo ta kama ɗaya daga cikin akuyoyin da take kiwo. To ita kuma a matsayinta na baiwarsa, da ya zo ya ga wannan ɓarnar da aka yi masa sai ya fusata, shi wannan sahabi Muawiya bin al-Hakam as-Sulami. Da aka sai ya wanka mata mari, ida keta. Ƙarshe daga baya kuma yana dama abin da ya sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa gashi kaza da kaza abin da ya faru, ga kuma abin da iwa ita wannan baiwar. Da aka yayi nadama, har ma yana tunanin ya yanta ita wannan baiwa din. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi ya kawo masa ita domin ya gwada ta. Wannan baiwa aka kata gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta, yake cewa da ita, aina Allah, ina Ubangiji subhanahu wataala yake? Wane ne yi mata wannan tambayar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya tambaye ta kan cewa ina Ubangiji yake. Da yi mata wannan tambayar, sai wannan baiwa sai ta ce fis sama, ta ce Allah yana sama. Ice to ni wane ne ne? Sai wannan baiwa ta ce kai manzan Allah ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ice da shi wannan sahabi Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami kan cewa ka ‘yanta ta domin mumina ce ita. Atiqiha fa innaha mu'mina, ‘yanta ta, wannan mumina ce ita. So wannan shine takaitaccen wannan hadisi. To shi wannan ɗaya daga cikin malamai da ya zo fassara wannan hadisi, wanda hadisin sai zame masa kamar wani dabaibayi, domin hadisin ba zai ɗauki wani abu na wasa da hankali ko wani abu wanda yake na shubha da take mabayyaniya ba wajen rushe shi. To shine ya ɗauko wasu shubuhohi a kai ya tila su domin ya rikitar da aƙidan mutane, ya kautar da su daga ainihin abin da magabata suke a kai. Shi kuma ɗayan da ya zo kan wannan hadisi sai yake ishara akan cewa wannan hadisin al-Imam al-Baihaqi ma a cikin littafin sana al-Asma' wa Sifat yayi magana akan hadisin, amma yayi ishara kan cewa a wasu ruwayoyin na Sahih Muslim babu wannan hadisin. To mu fara da wannan magana ta ƙarshe kafin mu shiga wancan bayani da mas'alar da ita ce mafi yawa za mu tattauna akan ta a yau ɗin. Dangane da shi wannan hadisin da ake cewa al-Imam al-Baihaqi yayi ta'aliki akai, babu shakka yayi magana a kansa a cikin littafin sana al-Asma' wa Sifat a cikin juz'i na 2 shafi na 324 zuwa sama. Ƙarƙashin babun da ina cewa babu qaulin lahi azza wa jalla a amintum man fis sama, da kuma ma jaa fi qaulin lahi azza wa jalla a amintum man fis sama. Ita qala Abu Abdullahi al-Hafiz, qala Sheikh Abubakar Ahmad bin Ishaq bin Ayyub al-Faqih, qad tad'u al-arabu fi bi mawdi'i ala, cewa Larabawa kalma ta fi, lafazi na fi, Laraba sukan yi amfani da shi a matsayin mai ala. Domin idan ka ce fi, kana nufin mai a ciki kenan. Ta amma Laraba sukan iya cewa fi ba suna nufin a ciki ba, suna nufin akan, a kai. Da haka idan ka ce a amintun man fi sama'i, ba kana cewa wanda yake cikin sama ba, ma'anarsa shine mai wanda yake kan sama, bi ma'ana babu wani abu wanda yake samansa. Shine wa? Shine Allah subhanahu wata'ala. To bacin ya kawo wannan ma'anar da Larabawa suke amfani da shi, to ƙarshe sai ya zo kan wannan hadisi nawa na ita wannan kuyanga, wannan jariya da muka karanta. Sai al-Imam al-Baihaqi ya kashi, wanda shine mai namba na 890 a cikin wannan littafin nasa. To da ya zo kai Sai sake kawowa ita akhbarana Abubakar ibn Furak, akhbarana Abdullah ibn Ja'far, hadathana Yunus ibn Habib, hadathana Abu Dawud at-Tayalisi, hadathana Harb ibn Shaddad wa Aban ibn Yazid an Yahya ibn Abi Kathir an Hilal ibn Abi Umayma an Hilal ibn Abi Maimuna an Ata ibn Yasar an Mu'awiya ibn al-Hakam as-Sulami fa dhakarahu bi ma'nahu. Sai al-Imam al-Baihaqi sai ya ce wa hadha sahihun, wa hadha sahihun, wannan hadisi sahihi ne. Kada akhrajahu Muslim muqatta'an min hadith al-Auza'i. Muslim ya rawaito shi daban-daban a gurgutsire daga hadisin Auza'i wa Hajjaj as-Sawwaf da kuma Hajjaj as-Sawwaf an Yahya bin Abi Kathir daga Yahya bin Abi Kathir duna qissatil jariya, banda kissa na me na ita wannan kuyangan. Sai ce wa azunnuhu inna ma tarakaha min al-hadisi li ikhtilafi ruwati fi lafzihi, wataƙila ya bashi ne saboda sabanin marawaita dangane da lafazi na wannan hadisin. Sai ya ce wa qad zakartu fi kitabiz zihar min as-sunan, na ambata a cikin kitabuz zihar a littafin sana'ar sunan al-kubra kenan, mukhalafata man khalafa Mu'awiya ibn al-Hakam fi lafz al-hadith, sabanin wanda suka sabawa shi Mu'awiya ibn al-Hakam dangane lafazin wannan hadisin. So wannan shine abin da wa al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala ya ambata dangane da wannan hadisin. To bacin duka al-Imam al-Baihaqi ya gama kawo hadisan da suke ƙarfafa cewa Allah yana sama, bacin ya gama kawowa, ya kawo su da yawa. Ya kawo hadisin arrahimuna yarhamuhum arrahman yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wannan shi ma hadisi ne da ake kawo da shi akan cewa Allah subhanahu wataala yana ina? Yana sama. Da irin hadisi na rabbuna alladhi fis sama'i taqaddasa ismuka, wanda shi ma mun ambace shi a kwanakin baya. To bacin duka ya gama kawo waɗannan hadisan, sai al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala sai yake cewa wa ma'ana qawlihi fi hadhihi al-akhbari man fis sama'i, ma'anar faɗin sa a cikin waɗannan hadisan da aka kama anas man fis sama, ma'anar wanda yake sama, ay fawqa samai 'ala al-arsh, ana nufin wanda yake fauka, me fauka? Sama ko? Wanda yake sama 'ala al-arshi, wanda ya daidaita akan al'arshi, injiwa inji al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Kama nafaqa bihi al-kitab wa sunna, kamar yadda al-Qur'ani da kuma sunna suka tabbatar. Yace thumma ma'anahu wallahu a'lam inda ahli an-nazari ma qaddamna dhikrahu, ma'anarsa shine abin da muka gabatar dangane da ma'abota ahlin nazari. Yace wa qad qala ba'du ahli an-nazari, wasu kuma daga cikin ahlin nazari sun ce ma'anahu man fis sama'i ilahu. Kenan ya kama ma'ana nawa? Ma'ana biyu. Ma'ana ta farko shine Allah subhanahu wataala shine mai fauƙas sama, shine wanda yake a sama, sannan kuma akan ina? Akan al'arshinsa. Kaga ana al-Imam Yaqi bai ɓoye komai ba, ya ce Allah a sama yake kuma akan al'arshinsa. Sannan ma'ana ta biyu da ya kawo shine ma'anahu man fis sama'i ilahu, wanda ake bautawa a sama. Ana fahimta kuwa? Shine ubangijin da ake bautawa a sama, sannan kuma me ubangijin da ake bautawa a ƙasa. Kaga wannan ma'ana ta biyu ce. To amma me bai haƙi ya ce? Sai ya ce wal awwalu ashbahu bil kitabi wa sunna. Amma ma'ana ta farko ita tafi kama da abin da Qur'ani da sunna suka faɗa. Wace ce ma'ana ta farko? Ita ce ma'anar cewa ita ce wace ma'ana? Ai fawqa samai alal arsh. Kenan Imam al-Baihaqi a wannan ma'anar ya tabbatar da Allah yana yake a sama yake. Ma'ana ta biyu da ya ka kuma suna nufin Allah shine wanda ake bautawa a sama kuma ake bauta masa a ina? A ƙasa. Ice amma ma'anar da tafi kusa izuwa ga Ƙur'ani, tafi kusa izuwa ga sunna, ita ce maganar malaman farko kan cewa Allahu huwallazi fawqa as-sama'i 'ala al-arsh. Allah shine wanda yake saman sama, wanda kuma ya daidaita a ina? Akan al'arshinsa. Shi yasa kaga wancan mai magana Da ikawo maganarsa yake neman ya rudar da mutane akan cewa ga Baihaqi ya ce kaza, to babu shakka al-Imam al-Baihaqi ba wannan shine fahimtarsa ba. Ga abin da ya rinjayar, domin ɗaya daga cikin me uslubi na at-tarjih da ake amfani da shine faɗin sa me wal awwal ashbahu. Idan ka ce ashbahu ai me afdal kenan ko ala sigati me at-tafdil, cewa wanda yake ma'ana farko ita ce tafi. Allah ya sa mun gane wannan. Da haka kenan ko da an jingina wa Baihaqi, to wannan ba ra'ayin Baihaqi ba ne ba. Ra'ayin Baihaqi ya ce abin da yafi rinjayi shine tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala a sama yake. Allah ya sa mun gane wannan ma'anar. Idan muka koma dangane da gaba ta biyu, shine maganar da shi ɗaya daga cikin malaman yayi cewa tafwidi shine abin da magabata suke akai, sai kuma abin da yake na tawili shine ra'ayika guda biyu. To me ake nufi da at-tafwid? In ka ce at-tafwidu, abin da ake nufi da shi cewa duka wani abu da ya zo na sifofin Allah subhanahu wataala, Allah ya ce yana da hannu, Allah ya ce yana saukowa. To idan ka zo karanta su, ba za ka fassara wannan ka ce hannu Allah subhanahu wataala yake nufi ba. Ana ganewa? Ba za ka ce Allah subhanahu wataala yana da me? Yana da hannu ba. Sai dai ka yi me? Kawai ka ce ba a san me ake nufi da yadu da Allah ya ambata ba. Allah ya gaya mana cewa waqalatil yahud yadullahi maglula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. So ita wannan yadin da Allah ya ce ma hannu biyu ne da shi, kai idan ka zo ba za ka ce Allah yana da me? Yana da hannu ba, balle ba ka ce hannu biyu ne da shi. Sai dai ka ce me? Ba a san ma me ake nufi da wannan yadin din da aka ce ba a san me ake nufi da ita ba. Haka nan da Allah annabi ya gaya mana cewa Allah yana sakkowa, yanzu li rabbana, Ubangiji mai yana sakkowa zuwa saman duniya, nan ma idan ka zo ka karanta ba za ka ce Allah yana mai sakkowa ba, sai ka ce ba a san me ake nufi da wannan ba kawai. Wannan shi ake ta da shi mai at-tafwid. Idan ka koma za ka ga maganganun malaman asha'ira da malaman maturidiyya dangane da wannan. Misali al'iji, ɗaya daga cikin malaman ash'ariya wanda ya rasu shekara ta 756 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zo kan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ar-rahmanu 'alal arshi stawa. Wannan magana tana cikin littafi na al-mawaqif, shafi na 272 zuwa 273. Sai ya zo ya karanta ya ce faɗin Allah rahmanu 'alal arshi stawa da faɗin Allah wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, wanda mun yi magana akan sa a nan. Wanda an ce ar-rahman, Allah ar-rahman 'alal arshi stawa, ya daidaita akan al-arshi, wanda shine ma'anarsa. Da kuma faɗin sa wa ja'a rabbuka, Ubangijinka zai zo ranar alkiyama. Wa hadisin nuzul, haka nan ya ce da hadisin batun Allah yana sakkowa. Wa qawluhu alayhi salam lil jariya, da kuma maganar da annabi ya ga wannan kuyanga, aina Allah, ita da ita ina Allah yake. Fa asharat ila sama, sai ta nuni zuwa sama, annaha zawahiru dhanniya la tu'aridu al-yaqiniyat. Cewa wannan zahiri ne wanda yake mai zanni, ba za su taba zuwa su ci karo da abin da yake yaqini ba ne. An san yaqini, an san abin da yake mai zanni ko? Tunda kun mun karanta cewa al-yaqini la yazulu bishakki ko? Mun karanta a qawaidul fiqhiyya da muka yi. Idan aka ce wannan yaqini ne, wannan kuma zato ne, ta ai ba zai taɓa yiwa zato ya kore abin da yake na yaqini ba. Haka ne ko? To sai ya ce duk waɗannan ayoyi da batun Allah ya daidaita akan al'arshi, da batun Ubangiji yana zuwa, da batun Allah yana saukowa, da batun tambayar da annabi iwa ita wannan kuyanga ice ina Allah yake, ta yi nuni ta ce Allah yana sama, ice duk wannan zato ne, ba za kuma su taɓa zuwa su yi karo da abin da yake mai yaƙini ba.
Ice fatu awwalu zawahiru imma ijmalan, da aka waɗannan hadisan da suka zo zahiri ne kuma wanda yake na zato, da aka dole a yi tawilinsu, ko dai a yi tawilinsu a dunkule, wa yufawwadu tafsiluha ila Allah, sai a komar da a jingina sanin ma'anarsa zuwa gawa, zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Yace kama huwa ra'ayu man yaqifu ala illa Allah, ya ce wa alaihi aktharu salaf. Kan kenan shi al'iji abin da ke so ya ce mana nan, mafi yawan magabata suna kan me tafwidi ne. Shi yasa sai ya ce wa yufawwadu tafsiluha, bayaninta filla filla sai a mai da shi zuwa gawa, zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yace wannan wai akan sa mafi yawan magabata suke ta suna yin tafwidi. Allah ya sa kuna fahimta kuwa. Wannan magana muna magana akan tafwidi, cewa ba ma batun ka ce hannu ake nufi, a'a, ba a ma san me ake nufi da shi ba. Kawai dai Allah ya faɗa, Allah ya faɗa, amma me ake nufi da shi ba shi da ma'ana, ba shi da ma'ana kawai, shi da ma'anar zancen su. Wa imma tafsilan, ko kuma a'a ayi tawilinsa daki daki, kama huwa ra'ayi ta'ifa, kamar yadda wannan ra'ayi ne na wasu cikin malamai. Fa naqulu, sai mu ce alistiwa'u alistila, ma'anar da aka ce a ramana alal arshistawa a cikin waccan ayar ba ana nufin Allah ya daidaita ba ne, a Allah ya yi galaba, shine ma'anar me al-istila. An fahimta, shine ma'anar me istiwa a wajen wa, a wajen al'iji da masu wannan tawili, da masu wannan tafwidi ko masu tawili irin na sun ba wannan ba tafwidi ba ne wannan, wannan shine me tawili. Da aka ya ce ra'ayi biyu ne, ko dai ra'ayi na tafwidi cewa ba a san me ake nufi da shi ba, da aka Allah ne ya san me yake nufi da shi, ko kuma ya zama me ai tawili wanda sai a ce istawa ai ana nufin mai istaula, wanda ma'anar istaula shine galaba, shi Allah ya yi rinjaye. Shine wasu daga cikin malamai suka ce da Allah ya faɗa wajen ya daidaita akan al'arshi, to da Allah ya faɗa har ma ya daidaita akan. Ra'ayi na farko shine ra'ayul mufawwida, wanda ice mafi yawan magabata a kansa suke. Ra'ayi na farko shi kuma shine ra'ayi na me na al-mu'awwila, shine idan an ce istawa sai a ce istaula, in an ce ja'a rabbuka a ce ai ba ubangijin ne ya zo ba, al'amarin Ubangiji shine ya zo. Da haka waɗannan ice su ne ra'ayuka guda biyu da ake da su. Amma wannan za mu zo yi magana kan cewa wannan at-tafwid da at-ta'wil ba shine ra'ayin me ra'ayin magabata ba. Haka nan a cikin Hidayatul Murid li Jawharatit Tauhid, malam da ya zo yana magana sai yake magana akan cewa fa mata warada fil kitabi aw sunnati zahirun, duk sanda wani abu ya zo a Qur'ani ko a sunna na zahiri wanda yuhimi khilafa ma wajaba lahu ta'ala, wanda yake nuni akan sabanin abin da yake wajibi a haƙƙin Allah, aw jaza fi haqqihi, ko kuma abin da yake ja'izi a haƙƙin Allah subhanahu wataala, ya ce bi an yadulla ala al-ma'na al-mustahil alayhi, ya zo yayi nuni akan abin da yake har abada wai ba zai yi a ce Allah ya siffanta da wannan ba, sai ya ce wajaba alaina shar'an tanzihuhu ta'ala, da haka wajibi ne wai su tsarkake Allah subhanahu wataala amma dalla alaihi zalika zahir, akan abin da wannan zahirin yayi nuni akan sa. Misali Allah ya ce yana da hannu, to su a wajen suna gane idan aka ce Allah yana da hannu an tauye Allah subhanahu wataala, da haka wajibi su tsarkakewa, tsarkake Ubangiji subhanahu wataala. Sai ce to wajibi ne wai su idan wani abu ya zo a zahiri wanda mustahili ne a ce wai Allah ya siffanta da shi, to wajibi ne su a wajensu su tsarkake Allah subhanahu wataala. Ana ganewa ko? Ittifaqan min ahlil haqqi wa ghayri, wannan ya ce gaba ɗaya ma abota gaskiya sun hada akan wannan. Wa inna makhtalafu, ya ce sun yi saɓani ne, hal yu'awwal zalika zahir ta'wilan tafsiliyan, shin za a yi tawilin wannan zahirin da ya zo na Qur'ani ko na hadisi wanda ba zai a ce Allah ya sifanta da wannan ba, A yi shi daki-daki, au yu'awwal ta'wilan ijmaliyan, ko a dunkule kawai ai tafwidi, shine ake cewa mai ijmali. Idan aka ce tafsili ana nufin mai tawili, in suka ce ijmali suna nufin ayi mai ayi tafwidi. Sai ce ma al-ittifaqi ala al-imani annahu min indillahi ja'a bihi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk da za a mai an haɗu akan ai imani cewa wannan daga Allah ne kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya zo da shi. Yace fa za ba ila al-awwal al-khalaf, wanda suke na baya-baya sai suka tafi akan duk abin da ya zo wanda ana ganin a zahirinsa ba zai yi a ce Allah ya siffanta da shi ba, sai a yi tawilinsa. Wa yu'abbaru anhum bil mu'awwila, su ne wanda ake tara su ma'abota tawili. Wa dhaba ila Thani as-salaf, magabatan suka tafi akan ra'ayi na biyu. Wa yu'abbaru anhum bil mufawwida, su ne wanda ake tara su ne al mufawwida. So wannan duka abubuwan da wannan malamai duka suke ta faɗa kenan dangane da abin da ya shafi abin da yake na zahiri, sai wasu su ce ai tafwidi, wasu kuma su ce me ai tawilinsa. Da ka dai a dunkule in mun kalli maganar wanda suke masu da'awar tafwidi, za mu ga su ne mutanen asha'ira da kuma maturidiyya. Maganar su ta ƙunshi abubuwa kamar haka. Abu na farko, cewa ƙudurce zahirin nassoshi na alƙur'ani da nassoshi na hadisan manzala sallallahu alaihi wasallam a wajensu, ƙudurce abin da ya zo a ƙur'ani ko a hadisi na sifofin Allah subhanahu wata'ala, su a wajensu suna ganin wannan mai tashbihi ne kuma tajsimi. An gane tashbihi da tajsimi kuwa? Akwai ƙungiyar da ake da su mai mujassima, ko a ce da su mai mushabbiha, su ne wanda za su ce Allah yana da kaza irin namu. Allah ya ce yana da hannu, sai su ce to irin nasu. An fahimta? Wani suna ake da su mai mujassima, su ne kuma aka tara su mai mushabbiha. To su waɗannan sai suka yi dunkule kawai duk wani wanda ya zo ya ce Allah yana da wata sifa wacce Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani ko ta inganta daga hadisin manzala sallallahu alaihi wasallama, in ka zo ka ƙudirce wannan, to kawai a wajensu su kai mujassimi ne. Sawa'un wannan sifa ɗin ta Allah subhanahu wata'ala da wanda ya ce irin ta mutane da kuma wanda kawai shi ya tabbatar ne, shi bai kwatanta Allah da wani cikin halittarsa ba. Wannan shine bambancin waɗannan mutanen, cewa magabata su abinda suke nufi da tajsimi da tashbihi shine sai dai idan ka ce kaza na Allah irin na bayi ne, a lokacin ka zama mujassimi, kuma a lokacin ka zama mai mushabbihi. Allah ya sa kuna fahimta. To su kuma waɗannan asha'ira da 'yan maturidiyya wasu daga cikinsu, su kuma suna ganin kawai ka tabbatar da Allah wata sifa tasa ba tare da ka ce irin ta bayi ba, to a wajensu kai ma mujassimi ne ko mushabbihi ne. Amma a wajen magabata ba haka ba ne ba. Allah ya sa kuna ganewa. Su a wajen magabata yaushe ne mutum yake zama mushabbihi ko mujassim? Shine sai ya kwatanta sifar Allah da sifar bayi, sai ya zama mushabbihi. Amma idan zai ce Allah ya tabbata yana da kaza ba tare da ya ce irin na kaza ba, to ba mushabbihi ba ne ba a wajen magabata. Daga cikin abin da ke tabbatar da wannan maganar da al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala a cikin kitabu sadaka nasa, babu fadli sadaqati, a juz'i hadisi na 662. Duk wanda yake da sunan ko aljami sunan Tirmidhi ko jami'u Tirmidhi ya duba wannan hadisin, hadisi na 662. Da al-Imam Tirmidhi ya kawo wannan hadisin na Nana Aisha, Allah kara mata yadda, na 662, wanda Nana Aisha take magana akan idan mutum yayi sadaka, to Allah subhanahu wataala shi yake karɓar wannan mai sadaka din ya juyawa bawa ita, kuma Allah yana karɓa da hannun damansa ne. Allah yana karɓar sadakar da damansa. To da al-Imam Tirmidhi ya kawo wannan hadisin, Sai ce wa qad qala ghayru wahidin min ahli al-ilmi, ya ce mutane da dama cikin ma'abota ilimi sun faɗa fi hadal hadisi, a cikin wannan hadisin, wa ma yushbihu haza, da wanda i kama da wannan, mina ruwayati, na daga ruwayoyin hadisi, mina sifat, na daga sufofin Allah. Me magabatan suka ce? Ice wa nuzul rabbi tabaraka wa ta'ala kullu lailatin ila sama'id dunya. Haka nan ba ma waɗannan ba, hatta sakko Ubangiji zuwa saman duniya a kowane dare. Qalu, ice magabata sun ce, malamai sun ce, ma'abota ilimi sun ce. Tirmidhi yaushe ya rasu? Ya rasu shekara ta 279 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine yake faɗa, yake cewa malamai magabata ga abin da suka ce kan irin waɗannan hadisan da Annabi sallama ya faɗa, ya ce idan mutum ya sadaka, Allah yana karɓa da hannun damansa ne. Sai ce da irin hadisai makamantansu na sifofi da hadisai na sakko Ubangiji subhanahu wata'ala, ice magabata sun ce qad tuthbitu ruwayat fi hadha, ruwayoyi sun tabbata akan wannan, wa yu'minu biha, kuma ai imani da ita, wala yutawahhamu, ba za a ce ba a gane me ake nufi ba, wala yuqalu kaifa, haka nan ba za a zo a yi takyifi ba. An gane takyif ɗin da muka yi magana ɗazu da mala ya ce me kada a yi takyifi, shine ka zo ka ce ga yadda Allah yake saukowa, wanda ka yi takyifi kenan. Ice haka za ruya an Malikin, aka wuce daga Malik cewa hadisan nan sun zo kuma a tabbatar da su, a imani da su, ba tare da an kwatanta yadda Allah yake saukowa ɗin ba. Wa Sufyan bin Uyayna, Sufyan dan Uyayna shi ma aka wato daga wajensa. Malik ya rasu shekara ta 179 bayan hijira, Sufyan bin Uyayna ya rasu 198 bayan hijira. Yace wa Abdullahi bin Mubarak, da Abdullahi dan Mubarak, ya rasu shekara 181 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace haka aka rawaito daga waɗannan annahum qalu fi hadhihi al-ahadith, cewa sun faɗa dangane da irin waɗannan hadisan, amiguha, ku tabbatar da su, ku tafiyar da su yadda suke, bila kaifa, ba tare da kun ce ga yadda Allah yake yi ba. Wa hakaza qawlu ahli al-ilmi min ahli sunnati wal jamaa. Yace wannan fa shine maganan ma'abota ilimi cikin ahli sunna wal jamaa. Amma al-jahmiyya, amma jahmiyawa, mutanen Jahm bin Safwan da muka ta magana akan su, fa ankarat hadhihi ruwayat, sai suka musu waɗannan ruwayoyi, wa qalu, sai suka ce hadha tashbihu. Kun fahimci magana kenan? Yanzu su ma Maturidiyya da Asha'ira da suke ƙoƙarin wai su su tsarkake Allah subhanahu wataala kan cewa duk wanda ya tabbatar da waɗannan sufofi sai su ce da shi mai mushabbihi, sai su ce da shi mai mujassimi. To shine al-Imam Tirmidhi ice abin da malamai suke akai, Ahlus sunna wal jama'a, su Maluku, su Ibnu Uyayna, su Ibnu Mubarak da makamantansu, cewa waɗannan hadisan fa sun zo kuma sun tabbata, annabi ya faɗa, a imani da su, a tabbatar da su, ba za a ce ba a ma gane me suke nufi ba, amma me kada a kwatanta yadda Allah yake saukowa, kada a kwatanta yadda sifan hannun Allah take. Ana ganewa? Ice wannan shine magana Ahlus sunna. Amma 'yan bid'a, 'yan jahamiyya, wanda su dama da su kore duk wata sifa ta Allah subhanahu wataala, sai su ce duk wanda ya ce Allah yana saukowa, sai su ce wannan mushabbihi ne. In jiwa? In ji at-Tirmidhi. Kenan maganar Maturidiyya da Asha'ira a nan ta kama da maganar Jahmiyawa, ta saba da magana ta Ahlus sunna wal jama'a. Ice wa qad zakara Allahu azza wa jalla fi ghairi mawdi'in min kitabihi, ice Allah a gurare daban-daban a littafinsa, in ji at-Tirmidhi, ice Allah a gurare daban-daban a littafinsa ya faɗi mai al-yada was-sam'a wal basara. Allah ya faɗi hannu, ya faɗi ji, ya faɗi gani. Ice fata awwalatil jahamiyatu hadhihi al-ayat, sai jahmiya suka yi tawilin waɗannan ayoyi. Kenan su ai masu tawili al-khalaf da aka muka faɗa cewa Asha'ira da Maturidiya a maganar su cewa magabata bai suke yi tafwidi, amma kuma ba tafwidi suke ba, don magabata mai tafwidul kaifiya suke, kamar da za mu faɗa.
Sannan suka ce su wanda suke na baya kuma mai tawili suke yi. Shi kuma Imam Tirmidhi sai ya ce fata awwalatul jahmiyyah hadhihi al-ayat. Kenan su ma asha'ira na baya da maturidiya na baya su ma sun daidai da mai da aqidar jahmiyya, domin su ma ga suna yin tawilin. Fa fassaruha ala gari ma fassara ahlul ilmi, sai suka fassara wannan hadisan sabanin yadda ma'abota ilimi suka fassara. Da kuna fahimta sosai a nan, wannan magana ta Tirmidhi kadai ta yi martanin duk abin da shi wancan profesan ya faɗa. Domin a Tirmidhi a nan yana nufin magabata ba kawai ba su magabata sun nuna ba su san ma'anar yadu ba. Domin ai gashi yana maganar me fa fassaruha ala gairi ma fassara ahlul ilmi. Kenan magabata Ahlus sunna sun fassara al-yadu, sun san abin da ake nufi da al-yadu shine me hannu. Domin gashe ne wa jahamiya martani cewa jahamiya sun fassara al-yadu da asam da albasar sabanin yadda Ahlus sunna na farko suka fassara. Kenan ba tafwidi shine aqidar magabata ba. Wa qalu, sai suka ce inna Allaha lam yakhluq adama biyadi, suka ce Allah bai halicci annabi Adam da hannunsa ba. Wa qalu, suka ce inna ma'anal yada, ma'anar hannu hahuna a nan alquwwa, ana nufin ƙarfi. Shine da aka ce Allah ya halicci me Adamu da hannunsa, sai su ce ma'anarsa Allah ya halicci Adamu da ƙarfinsa. An fahimta? Kaga sun yi me? Sun yi tawili. Su magabata sun ce hannu hannu Allah, amma ya yake ba san yadda hannun Allah yake ba. Allah ya sa muna ganewa. To ga wata magana tana da kyau ita ma wannan. Bacin ya gama wannan shimfiɗar sai ka magana Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahuya, aboki Imam Ahmad ibn Hanbal. Ya rasu shekara ta 238 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake cewa? Sai ya ce inna ma yakunu tashbihu, inji Ishaq ibn Rahuya. Tashbihi shine da aka duk wanda yanzu yake zagin ahli sunna ya ce ai mujassima ne, ya ce mushabbiha ne, to bai san me tashbihi ba. Ga Ishaq ibn Rahuya yana gaya mana me ake nufi da tashbihi. Yace inna ma yakunu tashbihu, tashbihi da tajsimi yana kasancewa idza qala yadun ka yadin, in ya ce hannu kamar hannu, an fahimta, au mithla yadin, ko misalin hannu, au sam'in ka sam'in, ji kamar jin wani ko kamar jin kaza, au mithla me sam'in. Fa idza qala, idan mutun ya ce sam'un ka sam'in au mithla sam'in fa hadha at-tashbihu. Yace idan mutun ya ce ji na Allah kamar jin wane ko irin jin wane, ko ganin Allah kamar ganin wane ko irin ganin wane, ya ce fa hada tashbihu, wannan shi ake nufi da me? Ake nufi da tashbihi. Wannan shi ake nufi da tajsimi. Wa amma idza qala kama qala Allah ta'ala, amma idan mutum ya faɗi yadda Allah ya faɗa, yadun, Allah ya ce yana da hannu, ka ce yana da hannu, wa sam'in, Allah ya ce yana ji, ka ce Allah yana da ji, wa basir, Allah yana gani, eh yana gani. Wala yaqulu kaifa, ba zai takifi ice jin Allah ko ganin Allah ko hannun Allah iri kaza ba ne ba, ko ga yadda yake. Ice wala yaqulu mithla sam'in wala ka sam'in, sai ce fa hadha la yakunu tashbihan, wannan kwata-kwata ba kwatanta Allah ba ne da bayinsa. Injiwa inji Ishaq ibn Rahuya. Kenan kaga su da a yanzu za su kalli wanda yake tabbatar da wannan su ce da shi mai mujassimi, su ce mu'attili, afwan, su ce mushabbihi, mujassimi. Wannan akida ce tawa, akida ce ta jahmiyawa. Amma ahli sunna tun talatale duk abin da Allah ya tabbatar ko ya tabbata a cikin hadisi ingantacce suna tabbatar da shi, ko ba ahli sunna ba su tafi akan wannan tashbihi ba ne ba. Tashbihi shine idan ka kwatanta ka ce jin Allah, ganin Allah ko kaza na Allah kamar nawa ne, to a lokacin mutum ya zama me? Ya zama mujassimi. A lokacin mutum ya zama mushabbihi. Amma tabbatar da shi kawai wannan ba tashbihi ba ne, ba kuma me, ba kuma tajsimi ba ne ba. Allah ya sa mun fahimci wannan. Sannan wannan nassin kaga yana nuni akan me? Yana nuni akan Cewa magabata ba tafwidi suke ba. Abin da magabata suke a kai shine kada a yi mai a yi takiyifi. Shine matsalar da yanzu nake so mu ishara akan ta bacin mun karasa waɗannan gaɓoɓin. So maganan masu tafwidi tana nuni akan cewa duk wanda ya kudirce zahirin nusus sai shi mushabbihi, alhali mun san ba mushabbihi ba ne ba, sai dai idan ya kwatanta sifa Allah da sifar bayi. Amma tabbatarwa kawai wannan baya sa a zama mushabbi ko mujassimi. Na biyu shine maganganunsu sun yi nuni akan cewa dalilin hankali, hankalin su a wajensu hankali ya nuna cewa me wannan zahirin ba shine abin da ake nufi ba. A fahimci wannan matsalar sosai. A bari ɗan ƙara muku wani abu da ku fahimta sosai. Muna da tafwidul kaifiya, muna da kuma mai tafwidu al-ma'ana. In ka ce tafwidul kaifiya da kuma tafwidul ma'ana, shi tafwidul kaifiya shine ba a san yaya take ba, ba a san me yaya take ba. Allah yana da hannu, amma ya hannun take ba a sani ba. Amma mun yi imani cewa tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce yana da hannun, yana da hannun, amma wace kala hannu ce shine ba a sani ba. Wannan shi ake nufi da tafwidul kaifiyya, yadda abin yake ba a san shi ba. Wanda wannan kuma shine aqida ta magabata. Aqida ta magabata. Akwai tafwidul ma'ana, shine da aka ce yana da hannu, to kan ma ka ce yana da hannun, ba za ka ce yana da hannu ba. An fahimta? Kawai ita wannan yadu, yanzu idan na ce maka yadu, me nake nufi? Hannu ko? To su a wajensu da Allah ya ce yadu, to ba a san mecece ba kawai. Da kamar kana so ka ce Allah ya faɗi wani abu wanda ba shi da ma'ana ne, shi ne ma'anar zancensu, cewa Allah ya faɗi wani abu wanda me ba shi da ma'ana. Duk da a larabci kana cewa da hannu kenan, to su a wajensu kawai ka gidadantar da kanka, sai ka zama mai ka gidadantar da kanka, zama gidaji, cewa wannan ba a san ma'anarsa ba kawai, ba shi da ma'ana. A babin wa? A babin haƙƙin Allah subhanahu wataala. Amma wannan ba shine aqida ta me, ba shine aqida ta magabata ba. Shi yasa shi wancan professor da ya zo yana magana, ta yadda za ku san sun yi nisa da karɓa abin da yake na gaskiya. Sai ya zo yana lissafi, ka lissafa tun daga ƙarni na huɗu, tun daga zamanin sa al-Imamul Baihaqi, ƙarni na biyar zuwa sama, duk wani malami da za ka samu sai dai ka same shi mai yin tawili ne, mai yin mai tawili ne. Ana maganar zamanin su al-Imam al-Baihaqi. Baihaqi ya rasu 458 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce tun daga zamanin su Baihaqi. Ta amma dan Allah addini tun yaushe fara? Ai akwai ƙasa ko? Addinin tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake addinin. Sahabbansa, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, tabaul atba. In ka zo zamanin su Baihaqi, baya cikin karnukan ma da Annabi sallallahu alaihi wasallama iya be su. Annabi ya faɗo su ƙarni, ya ce khairu ummati qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Ko a wata ruwayan me, summa alladhina yalunahum. Kaga idan gaskiya zaka faɗa, zaka faɗi shekara nawa? Shekar ƙarni uku zaka faɗa. To duk waɗannan ɗan ƙarni na uku malaman da aka yi, aka ce a ajiye su daga ƙarni na nawa? Ƙarni na biyar zaka fara. Duk wanda ya sama mu'awwili ne kenan, wanda kuma suke ƙasan ba masu tawilin ba ne ba. Allah sa kuna gane magana. Kenan idan tushen aƙidar musulunci za a karɓa, wajibi a karɓo ta tun daga farkon musulunci. Ba zai a ce sai daga baya, bayan falsafa ta shigo cikin addini, an gurɓata tunanin mutane da tawili da shubuhoyi da shoransu, komai da komai yana nema ya lalace. Sannan wasu suka shigo suka ta ce a yadda ana nufin mai ƙarfin Allah ake nufi ko ƙudura Allah ake nufi.
Sai a ce wai daga nan za ka fara ɗauko aƙida ka. Kaga tun daga nan mutum ya bushe. Domin ɗauko aƙida wajibi a ɗauko ta daga ina? Daga tushe. Yanzu Turmuzi da ya tashi ba da misali kan cewa wannan shine aƙida Ahlus Sunna, su waye lissafo? Ai baya koma sai ce wannan shine abin da su Maliku, su Ibn Uyayna, su Ibn al-Mubarak suke akai, sun ce irin waɗannan hadisan a tabbatar da su. Abin da kawai ake korewa shine kaifiya ce ake korewa, cewa ba a san yadda suke ba, amma Allah yadda ya faɗa yana da shi. Duk abin da Allah ya ce Allah yana da ido, yana da ido, ya yake? Allah shi bawa kansa sani. Amma na baya da za a ce wai aqidarsu shine tafwidi, su waɗannan wannan ba tafwidi magabata suka yi ba. Magabata ba su yi tafwidi ba. Abin da suka yi shine sun yi tafwidul kaifiyya, yadda hannun Allah yake, yadda idan Allah subhanahu wataala yake, shine magabata suka ce ba su sani ba, amma ba wai sun ce ba shi da ido ba ne, ba sun ce Allah subhanahu wataala ba shi da hannu ba ne ba, ba sun ce Allah subhanahu wataala ba shi da fuska ba ne ba, a duka sun tabbatar da waɗannan. Amma yaya waɗannan sufofin suke shine magabata suka ce ba su sani ba, domin Allah bai faɗa ba. So wannan shine aqidar magabata. Idan ka koma cikin littafin shi, duk karatun da muke a nan za a ga idan mun tashi mu muke ɗaukowa, mun kawo aya, an ka hadisi, sai kuma a kawo maganganun mai magabata, a ce ga maganganun sahabbai, ga tabi'ai, ga tabi'u tabi'ina, saboda ga nan mutum zai ɗauki aqidarsa. Allah ya sa mun fahimta. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi a gurguje, duk da na so mu ba da misalai da yawa wajen ibtali na wannan tafwidin, amma dai in Allah da a cikin karatu ko sati mai zuwa ba laifi mu ɗan yi shimfiɗa a kai. Dangane da shi wancan hadisin da ya janyo wannan kusan tunziri ɗin, domin ya shi mai magana ya tunzura sosai, yana magana cewa wai ƙasashen Saudiya su suka siye kamfanonin buga littattafai, da aka duk wani littafi da za a buga sai sun ciccire, sun yi waye, sun yi waye. Kai ka ce a Saudiya kaɗai aka fara buga littafi. Google ma an ce malaman Saudiya sun siya Google, da aka duk inda ka shiga kawai kana yin sacin kawai, kana yin Googling kawai, fatoyin malaman Saudiya zaka gani. Ko ba haka ba ne? Ko yanzu kai ma ka ga dama zaka sa rubutunka a Google. Yanzu yanzu kana nan zaka tura abinka a Google, duk wanda iduba zai gani. Yanzu duk lokacin da muke da bayanan da rubutukan da muke duka akwai su a Google. Kana sacin a yanzu a masallaci zaka gani. So kaga wannan rashin abun faɗa ne, domin ku binciki tarihi na kamfanonin buga littafi. Saudiya ai daga baya-baya ma suka fara buga littafi. Ina ka bar Egypt, Masar, ina ka bar Suriya, duk waɗannan sun daɗe wajen buga littattafai kafin ma a fara buga littattafai a Saudiya. Sun daɗe da fara buga littattafai. Sannan aka zo Saudiya su ma daga baya suka samar da kamfanoni na kamfanonin buga littafi. Sannan banda nan ƙasashen Turai fa, da su ma shekara da shekaru wasu littafan ma namu na musulunci yanzu sai ka je can za ka same su. So duk dai tunziri ne na rashin abun faɗa, sai ya sa a ta kame, a ta kawo wannan shubuhoyi akan wannan nassi na shi wannan hadisi na jariya, domin hadisi ne ɓaro-ɓaro. Annabi ya tambaye ta ina Allah yake, ta ce Allah yana sama. To yanzu kai da zaka ce ka tambaya ina Allah yake, sai su ce ai ba a tambaya ina Allah yake, tambayan ma ina Allah yake kuskure ne. To duk wannan abubuwa ne waɗanda suke abin takeici a ce an same su daga bakin manya irinsa. Abu na ƙarshe da zan faɗa a nan shine dangane tabbatar da cewa Allah yana sama. Akwai magana ta ɗaya daga cikin manyan malamai, malamin malikiya ko malamin hadisi, al-Imam Ibn Abdul Barr An-Namiri, wanda ya rasu shekara ta 463 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da ya zo yana magana A cikin littafin sana al-Istidhkar, a cikin juz'i na 7, shafi na 337, yake cewa amma qawluhu fi hadha al-hadith lil jariyati, amma magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wannan kuyanga, aina Allah, da ya ce da ita ina Allah yake, fa'ala zalika jama'atu ahli sunnati, ya ce akan wannan ahli sunna suke. Wannan Ibn Abdul Barr, malamin Malikiya, a littafin Malikiya, sharhin da iwa Muwatta ta Imam Malik, don Malik ya rawaito hadisin, a nan Ibn Abdul Barr yake faɗa wannan, ya ce to wannan a kansa, ma'ana wannan hadisin a kansa ahlus sunna suke, wa hum ahlul hadisi, su ne malaman hadisi, wa ruwatuhu, kuma su ne magawaita hadisin dai, almutafaqihuna fihi, masu fahimta dangane da shi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wasa'ibu naqalatihi, da kuma ragowar wanda suka nakalto mana hadisai, kulluhum yaqulu ma qala Allah ta'ala fi kitabi, ya ce dukkaninsu suna faɗar abin da Allah ya faɗa a littafinsa, ar-Rahmanu 'alal arshi stawa. Suna faɗar wannan, Allah ya daidaita kan al'arshi, wa anna Allah azza wa jalla fis sama, kuma suna cewa Allah yana sama, wa ilmuhu fi kulli makani, amma ilimin Allah ya gama ko ina. Allah yana sama, shi ne yakan abin da mai risala ya faɗa, yana sama mai da zatinsa subhanahu wa ta'ala, ilimin kuma Allah yana ko ina. Wa huwa zahirul Qur'ani fi qaulillahi azza wa jalla, wannan shine zahirin abin da Qur'ani ya zo faɗin Allah, a amintum man fis sama an yakhsifa bikum al-ard fa idha hiya tamur. Allah da yake cewa a amintum man fis sama, ya ce wannan shine zahiri, ana nufin man fis sama, man ala sama shine wa Allah subhanahu wataala. Shi yasa Ibn Jarir at-Tabari mai tafsiri, wanda yake cewa da shi mai Sheikhul Mufassiri, da ya zo wannan aya a amintum man fis sama, bai tsaya wani bata lokaci ba, yana zuwa ya ce a amintum man fis sama, sai ya ce wa huwa Allahu, shine Allah, kawai sai ya wuce ba tare da ya tsaya mai bata lokaci ba. Al-Imam al-Qurtubi shi kuma da ya zo ita kikikaka, ga dai ayan bai da za ka yi mata, ya ture ta taƙi turuwa, shine ya kai ya kawo, sai ka lissafa kaiwa da komawarsa, ya ce wannan aya tana nuni dai zuwa Allah yana sama, amma dai magabata sun haɗu wajen a tsarkake Allah subhanahu wataala da kaza da kaza, ya dai rasa me ina zai sa kansa. Saɓanin wa Ibn Jarir at-Tabari, wanda kaga Ibn Jarir at-Tabari wajen shekara 300 ya bawa al-Imam al-Qurtubi, tunda Ibn Jarir ya rasu shekara ta 310, kuma shi ake cewa da shi me Shaykhul Mufassiri, shehin malaman tafsiri. Yana zuwa kan wannan aya kawai sai ya ce me huwallahu, shine Allah, wannan da yake saman, da yake kashedi akan cewa kun aminta daga hukubarsa, ya ce shine Allah subhanahu wataala. To shine shi ma Ibn Abdul Barr sai yake magana akai, yake cewa huwa zahirul Qur'ani, tabbatar da Allah cewa yana sama, iliminsa yana ko ina, shine zahirin Qur'ani cikin wannan aya. Wa bi qawli azza wa jalla ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salih yarfa'u, wa qawluhu ta'ruju al-mala'ikatu wa ruhu ilayhi. Yace wa mithlu hadha kathirun fil Qur'ani, ya ce irin wannan yana da yawa a cikin Qur'ani. Wa qad awdahna hadha al-ma'na fi kitabis salati inda dhikri hadith at-tanzil. Yace mun yi bayani kan wannan ma'ana a cikin kitabus sala wajen ambatan hadisin sakkowa, bima la ma'ana li takrari hauna, mun yi bayanin da baya buƙatar mu maimaita shi a nan. Yace wa zidna dalika bayanan fi hadha al-bab fi at-tamhid aidan, tunda yayi littafi na at-tamhid, daga baya sai ya zo ya summary dinsa a cikin al-Istidhkar. Yace mun ƙara bayani ma a cikin at-tamhid. Sai ya zo ta magana, ita ce mahallin shahid da nake so. Yace walaysa fi hadha al-hadisi ma'nan yushkilu, babu wata ma'ana da take mai rudawa a cikin wannan hadisi, gaira ma wasafna, banda abin da muka siffanta. Domin Annabi ya tambayi baiwa, ya ce ina Allah yake, ta ce Allah yana sama. Kai kuma ka zo ka hautsina gari, kana ta kawo shigoyi, Shine Ibn Abdul Barr ya ce ai ba wani abu mai rikitarwa a nan, tambaya annabi yayi kuma wata ba da amsa, kuma sahabbai suka nakalto wannan hadisin cewa an tambayi baiwa bata ina Allah yake, ta ce Allah yana sama. Ai da a ce akwai wani abu mai rikitarwa da annabi shi ma sai ya gyara mata, domin wannan ma'ana zai ce za ta rikitar da mutane, za ta kawo rudani a cikin al'umma. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ice da aka babu wani mai rikitarwa. Ice walam yazal lil muslimuna idza dahamahum amrun yuqliquhum fazi'u ko faza'u ila rabbihim. Musulmai ba su gushe ba duk sanda wani abu wanda yake damun su ya same su, suna masu gaggawa zuwa ga ubangijinsu. Farafa'u aidihim, sai su daga me hannuwansu nahwa sama, zuwa sama, yad'unahu, suna masu roƙon Allah. Yace wa mukhalifuna, amma wanda suka saba mana, yansibuna fi zalika ila tashbih. Kun ga ya sake maimaita magana. Yace wanda suka saba mana aqida, idan mun ci Allah yana sama sai su dinga jingina musu ce da mu me, sai da mu mushabbiha ne mu. In jiwa in ji bin Abdul Barr rahimahullahu ta'ala. Yace wallahu almusta'an. Wa man qala bima nataqa bihi alquran, ya ce duk wanda ya faɗi abin da Qur'ani ya faɗa, ya ce fala aiba alaihi inda zawil albabi. Ai ba shi da wani aiba a wajen ma'abota hankali. Wanda ya ce ga abin da Qur'ani ya faɗa ni ma na faɗa, ga abin da sunna ta faɗa ni ma na faɗa, ya ce to me na aibun sa wajen masu hankali? Ai ba zai zama to yana da aibu ba. Amma kai yanzu da zaka zo kai tawili, ka fassara abin da annabi bai fassara ba, ka zo da wata ma'ana wanda banda lokaci ya ƙure da zan kawo muku maganganunsu har guda uku a cikin maganganun malaman asha'ira ɗin. Za ku ga akwai wanda suke ganin tafwidi ɗin ma cin mutuncin ma addini, kamar sai bin Furak. Shi yana ganin idan ka ce tashbihi, ka ce waɗannan sufofin tafwidin su za a yi, domin shi yana ganin wajibi sai an yi tawili ne. Domin idan ka ce tafwidi kana nufin ma Allah wannan littafin da ya saukan mana da shi manzo Allah sallama hadisan da ya zo sun zantar da mutane da abin da ma ba su hankalta ba, sun gaya mutane abin da ba za su iya fahimta ba, wanda su kuma wajibi a yi mutum bayani dalla-dalla domin ya san shari'a, domin ya san me a kansa. To amma sai aka zo aka gaya maka wani abu wanda ba shi da ma'ana kawai, shi da ma'anar tafwidi din. To an gaya maka wani abu wanda ba shi da ma'ana. Da aka shi bin Furak imartani sosai akan masu yin tafwidi, ice ba tafwidi za a yi ba. Shi kuma al-Imam al-Juwayni a cikin al-Lisanin Nizamiya nasa da ya zo sai ya karfafi me, ya karfafi tafwidi, ice ai tafwidi za a yi. Ice shi kuma tawili bid'a ce shi a wajensa, inda al-Imam al-Juwayni ice tawili bid'a ce, ice kuma mafi alkhairi shine abi magabata, domin yana ganin tafwidi kenan, sannan a kaurace abin da yake na bid'a ne, domin tawili da ake bid'a ne a wajen wa al-Imam al-Juwayni. Rago kuma a sha'ira da suka zo na baya su kuma suka ce wajibi sai an yi me, sai an yi tawili. Da haka kenan idan ka ɗauko maganganun masu yanzu misali masu da'awa ash'ariyya yanzu, za ka samu suna tsaka mai wuya ne tsakanin maganar malamansu. In tafwidin suka yi, nan ma a cikin malamansu akwai wanda suka ce suka yi inkari akan tafwidin. In tawili suka yi, a cikin malamansu akwai wanda suka tafi akan mai bid'a ne, fararren abu ne, magabata ba a kansa suke ba. Da ka ta ko ina idan suka shiga za ka samu ba su da tudun dafawa a cikin wannan matsala. So wannan dai a yi haƙuri a dunkule ne, a taƙaice a gurguje muka yi magana akan ita wannan matsalan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya shige da mu baki ɗaya. Allah ya nuna mana hanyar daidai ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar bata ya ba mu ikon ƙaurace mata. Kuma wajibi ne dukkanin wanda yake mai hankali ya zamanto inda zai ɗauki aƙidarsa ya zamanto tushe ne na magabata, tushe ne na magabata. Musamman duk abin da aka kawo ka yi tambaya kan wannan alkurunin mufaddala ɗin wanda annabi ya musu stamfi, ita su ne mafi alkhairin wannan al'umma, cewa me akan me suke, ƙarni na ɗaya akan wace aƙida yake, ƙarni na biyu akan wace yake, ƙarni na uku akan wace yake.
Idan mutum ya haka, ko da mutum ba wai zurfin ilimi ba, to ya tsira. Da abin da aka zo ka ce to me ina me magabata suka ce akai. Kada aka maka magabata a ce Ibn Hajar ya ce, Nawawi ya ce, ai shi ma yana da magabaci. Domin waɗannan wanda suke al-qurunul mufaddala su ne magabatansu. Su wannan sun tasirantu da malamansu wanda suka karatu a wajensu. Da haka suna da ra'ayi na tawili ga wasu abin da ya shafi sufofi, ayoyi da suke na ayatu sifa da hadisu sifa, sun tasirantu da malamansu. Mutane ne mutanen kirki, mutanen ƙwarai, ma san gaskiya, ta amma ba ka rabo da mutum da wannan tasiri. Ko a nan ma yana faruwa, wanda za ka ga ba wai idan bai gane abin da ake kuskure ba ne a gidansu ko a unguwarsu, wani ya gane, amma dai yana ganin da wahala ya iya mai ya yaki cewa. Da haka wani shi yana ganin idan ya yaki ce to wataƙila wani abin zai same shi. So sai mai ƙarfin imani shi da wanda duk ƙarfin ɓata da duk daɗewarsa a ciki, lokaci ɗaya idan ya gaskiya zai fatali da wannan ɓatan, riƙe gaskiya. So da haka su waɗannan malaman ana ba su me, ana yi musu uzuri, ana ba su mafita cewa sun tasiri, sun zo zamanin da ya yi nesa da wani abu, sannan kuma yanayin malamansu da al'ummar da suke kai duk ga abin da suke tafiya a kai, shi yasa su ma suka tasirantu da wannan, amma ba dan sun gamsu da shi 100% ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.